Amalan kamar mutum yana adashen kati irin wanda za a bugo a saka kwana 30, idan aka yi ɗauka na ɗaya na mai adashe ne. Malam, yaya hukuncin haka, ya halasta?
Ni ban gane adashin kati din da ake nufi ba da za a sa kwana 30. Wai kwana 30 za a ce kullum ga abin da mutum zai sa?
Eh, yanda ake yin shi malam, da kati ne ake bugowa, mutum ya samu ɗan mashin ɗinsa da jaka ta zuba kuɗi da kuma littafin attendance, zai biyo wajen sana'ar mutum ko shagon shi. Idan ya zo sai ya ce masa, to ni ga sana'ata ta adashi, in ka yadda kullum za ka dinga zuba 300 uku. Idan wata ya ƙare za ka kwashi kuɗinka adadin abin da ka zuba. Ran da baka zuba ba za a shiga wannan box ɗin sai a yi alamar cancel maimakon alamar good. To amma ko 1,000 kake zubawa ko 300, zubin farko na mai adashe ne, shi baya ciki. In an zo kwana 29 za a lissafa wa mutum.
Ok, to wato ok, zubin farko wannan kamar ladansa ne kenan.
Na ladansa ne shi, eh.
To abin nan, idan akwai aminci akan shi mai wannan adashin, babu laifi sai mutum ya shiga.
Na'am. Na'am.
Tunda kamar ajiya ce ake masa.
Eh.
Kuma shi wanda ya yi ana ba shi lada akan wannan ajiyar da yake yi.
Na'am.
To sai dai dole a san menene hukunci a cikin shari'a da zumma kan cewa idan wannan kuɗi suka salwanta, to ba zai iya, ba za a ɗora masa nauyin biya ba sai idan an tabbatar kan cewa ya yi sake ko ya yi almundahana ko ya yi zalunci.
An tara kuɗin nan. Yawwa. Na'am.
Idan ku aka ce kuɗinka ba zai ciwo ba, sisin kwabonka ba zai ciwo ba sai an biya, to ya zama to mu'amalar bashi.
Na'am.
To in mu'amalar bashi ce, wannan abin da yake karɓa a zubin farko ɗin nan, a zubin ranar farko, haramun ne, ya zama to salafun jarra naf'an, bashi ne wanda ya janyo amfani.
To.
Saboda haka dole sai an haddada alaƙar.
Na'am.
Idan alaƙa ce ta ajiya ake bashi, to hannunsa yadu amana ne.
Hukuncinta da idan kuma bashi ne, na'am.
Idan kuma a matsayin bashi ne cewar kuɗinka ba zai ciwon, ba zai ci, sisinka ba zai ciwon kwabo, zai ciwon kai ba sai an biya ka, to wannan ya zamanto bashi.
Okay.
Shi wannan wanda yake karɓa, ai shi ne ake biya ko shi ake biya, a ba zai ba wanda yake bayarwa ba, ba zai zamanto salafun jarra naf'an ba.
Na'am. Eh, shi ake biya. Eh, ba wanda ya ba da. Eh, na'am. Sai idan shi
Sai idan da a ce shi ne yake ba da kuɗin, da a ce su ne wanda suka karɓi kuɗin, in sun zo, idan ya zo mayar musu ya ɗora musu wani abu ƙari akan cewa ya yi amfani da kuɗinsu, to wannan shine zai zamanto riba, shine zai zamanto salafun jarra naf'an.
wanda suka karɓi kuɗin in sun zo maidawa suke mai ƙari. Na'am. Na'am.
Amma wannan akan cewar su suna bashi wani lada akan wannan abin da ya koda da zumma bashi ne, babu komai, tunda su ne masu ba da bashin.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka ba su samu amfani akan bashin su ba.
Bashin ba.
Saboda haka ta kowace fuskar yayi.
Na'am, to Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.